Fatilka 50 salatan. Allah sai ya ce to kaga wayannan sun baka saloli guda 50 kenan. Wa man hamma bi hasanatin, manzo Allah sai ya ce Ubangiji kuma sai ba mu wani bonanza al'umman mu kar ya kawo wannan gatan. Duk wanda ya yunkura a ran shi yayi niyya, niyya tabbatacciya ba wai lagalaga ba, zai yi wani kyakkyawan aiki, falam ya'malha, amma bai samu daman yayi ba, kutibat lahu hasana. Allah ya ce to za a rubuta masa lada cikakke. Niyya kai, kayi azama, kayi niyya tabbatacciya, ka sa alam, ka ajiye ruwan alwala a ɗaki cewa za ka yi ƙiyamun laili. Kawai ashe wayar ka ba caji, cikin dare wayar ka ta mutu. Farkawa da za ka yi kawai sai ga ana kiran sallan as-salatu har alfijiri ake to. Daga lokacin da ka sa alam ɗin 3 ɗin yayi, za a rubuta ma kana sallah ne har lokacin da za ka farka a bacci. Saboda kayi tabbatacce ne, amma ba wai waliya daga to zan da ya kwanta in na samu dama to na tashi, in ban tashi ma dai to a ba irin wannan ba, sai ka samu niyya azama tabbatacciya. Manzo Allah ya ce fa ina amilaha, idan baka yi ba za a baka lada cikakken aikin, idan kuma kai aikin kutibat lahu asharan, za a rubuta maka wannan aikin ninkin sa 10. Idan yanzu kai subhanallah, to za a rubuta maka wannan subhanallahi ne guda 10, ba ladan ba, aikin za a rubuta ma guda 10. Wa man hamma bi sayyi'atin, duk wanda yayi yunkurin zai yi wani mummunan aiki, ya yunkura zai yi, falam ya'malha, amma sai bai yi ba, tsoron Allah ya hana shi anan shi kuma. Ibn Rajab al-Hanbali a cikin littafin Jami'ul Ulum wal Hikam, hadisi na cikin 40 hadisi ai, yake cewa fa sai idan tsoron Allah, dan a wata riwaya da ke cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya ce inna ma taraka min jira'i, manzo Allah ya ce Ubangiji ya ce ai bawa ya bai dan tsoro na ne. In tsoron Allah ne ya hana ka yin aikin, ka yi yunkurin ka yi sabo, tsoron Allah ya hana ka, manzo Allah ya ce kutibat, idan har ka yunkura falam ya amalha, bai yi ba, lam tuktab shay'a, manzo Allah ya ce ba za a rubuta masa zunubin komai ba. Idan tsoron Allah ne ya hana ka yi, a wata riwaya da ke Muslim, manzo Allah ya ce za a rubuta masa hasana ne ma. Tsoron Allah ne hana kai fa, sai a rubuta maka lada. Amma yanzu ka yi niyya ka tafi neman karuwa, kana zuwa gidan sai aka ce ayya yanzu na ta hauna fifta yi nan. Abin da ya hana ka lalatar shine ba ta nan, da tana nan kaga da egol ne ai ruwa ta sha ko shine ana kai barna ko, to za a rubuta maka zunubin ni.